Mu mabiyan ka mun samu, wake da uba kamar namu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Abubakar Abdullahi, wadda ni ce shugaban mata na Shababul Faida Ansaruddin Phase 8 nan Plateau State, Jos North.
Dariƙa ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, babu kamar ka Tijjani.
Ji da dai mun san har yanzu ba a ƙaddamar da wannan ƙungiya a garin Plateau ba, so menene shirye-shirye ko kuma menene abin da za ki iya faɗa wa mutane dangane da abubuwan da yake faruwa a ƙarƙashin Shababul Faida a garin Plateau State?
Insha Allahu Rabbi dai yanzu kan shirye-shiryen mun kamo hanya. Ana kan shirye-shiryen maganar ƙaddamar da mu 'yan Plateau kamar yadda aka ƙaddamar da sauran 'yan uwanmu 'yan state-state. Kamar yadda 'yan uwana kowa ya sani na an samu ɗan tsaiko na jarabawar rashin lafiyar shugaba gaba ɗaya. To alhamdulillahi mun gode wa Allah tunda Allah ya kai shi an yi aiki cikin nasara, lafiya ta samu kuma ya dawo gida. Muna roƙon Allah ya sa ita jinya ta zame ƙarin tarraƙi. Dan wata rana Malam Tanimu na ce Allah ya sa jinya ta zame kafara, ya ce a'a sai da karki ƙara faɗa. Shehi Musajjid ya ce duk batijja ne idan ya yi rashin lafiya ƙarin tarraƙi ne ba kafara ba ne. To alhamdulillahi muna ma shugabanmu roƙon Allah ya sa ya zame kafara ya kuma zame ƙarin samun taraki a rayuwa ta duniya da lahira, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu rabbi nan ba da daɗewa ba mu ma taron ƙaddamar da mu a Plateau yana nan da yardar Allah. Allah kuma ya kai mu lokaci na alkhairi, alfarmar manzan Allah.
Salatul Fati an baka da jawharatul kamal duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani.
Wani fatan alkhairi ko kuma sanya albarka za ta yi ga shi wannan gidan talabijin wato Batijjaniya TV?
Alhamdulillah. Fatan alkhairi shine mu dama kusan kamar in ce, amma dai a yi haƙuri, amma kusan yawancin dukkanin abunmu na 'yan ɗariƙu za ka ga so tari ɗan ɗariƙa baya fara yin abu farko, amma in sha Allahu rabbi zai zo ya fara shi kusan ƙarshe-ƙarshe, amma kuma za ka ga abin ya zo ya tafi ya ba da ma'ana fiye da inda hankali yake tsammani. Ina fatan alkhairi ga wannan gidan talabiji namu mai albarka Batijjaniya TV. Allah ya ƙarfafi shugabanni, ya ƙarfafi ma'aikatan da jagorori, ya kawo mutane su yi ta kawo talla. Kasan talla yana ƙarfafa abu. Idan za a dinga samun masu ɗaukan nauyi a kan programs da za a yi da masu kawo tallace-tallacen hajoji, sana'o'i, kamfanoni, to insha Allahu rabbi abu yana samun bunƙasa da ci gaba. Kuma ina jawo hankalin 'yan uwana al'ummar duniya ma baki ɗaya, domin wannan gidan talabiji na duniya ne, ba wai ya keɓanta iya 'yan ɗariƙun Tijjaniya ko 'yan ɗariƙun sufaye ba ne. A har Kiristoci muna gayyatar su da su kawo hajarsu da tallace-tallacensu da buƙatunsu da ɗaukan nauyin wasu abubuwa don samun ci gaba a cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Batijjaniya TV. Ina wa kowa fatan alkhairi, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kan